A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Mun ji labari ne mai gida ya yi shela a masallaci, kawai shine ni ma na kawo kai.
Yanzu ni ne kashin?
Amma yanzu ina buƙatar sa kuma ina neman shi tunda yaro na Abiola ya mutu.
Eh? In ce ko dai ba kama ni za a yi ba.
Daɗin Kowa.
Ni fa na gaya ma, wannan ita ce shawarar da na yanke.
Haba Rabi, har yanzu biki sauya ra'ayinki ba? Ni ban ga abin da yarinyar ta tsare miki a cikin gidan nan ba. Saboda Allah, wai menene laifinta? Ni ban ga wani laifi a tattare da ita ba.
Ba ka buƙatar wani ƙarin bayani a tare da ni. Kawai ba na buƙatan yarinyar nan zamanta a cikin gidan. Ta tattare na ta yana ta bar gidan mana.
Dan Allah ki a hankali, kar ta ji ki.
Ai gwara ma ta ji. Gwara ma ta ji in ya so ta fito ta tattara kayanta ta tafi can ta haɗu da 'yan sansanin gudun hijira. Wani tafi? Ai ɗan nata ya riga ya warke ko?
Haba Rabi, tun da yarinyar nan ta zo gidan da muke fama da ke. Dan Allah ki haƙuri, yarinya ce karama.
Ka ga malam, ba wani daɗin baki da zaka mun in bar yarinyar nan ta ci gaba da zama a gidan nan. Wai shin malam in tambaye ka, da me yarinyar nan tafi sauran mata?
Ba ta fi su da komai ba.
To ta bar gidan. Ta bar gidan.
Haba Rabi, wannan yarinya tana matuƙar buƙatar taimakon mu ba. Ki haƙuri, yarinya ce karama.
Wallahi malam, na riga na gama yanke hukunci. Ba wata magana da zaka gaya min da zai canja ra'ayina. Dole ta bar gidan nan.
Haba Rabi, idan muka kore ta ta ji ta faɗa mugun hannu ba, ke kin fi kowa sanin halin da garin da yake ciki. Idan ta je aka mata fyaɗe ba.
Wannan ita ya shafa ba ni ba.
Haba Rabi, ke fa uwa ce, me yasa kike irin wannan zancen? Yanzu idan ta je ta faɗa mummunan yanayi ba.
Ni fa na riga na gaji, na yi iya haƙuri na akan wannan abu. Kawai ta tattara kayanta ta bar gidan nan, na gaya maka. A'a. Kuma wallahi tallahi in na danatar da ita a cikin gidan nan.
Share kike?
Yawa da in kin tashi na ƙarasa.
Abu ne yake buƙata a zuci. Na ce bari in fito dai. In ɗan faɗe shi ko na ji sanyi. Wallahi Alawiya. Al'amarin Aminin nan nawa ne ya sha min kai. Ko bacci na kasa yi. Yanzu ki duba ki ga yadda Aminu ya fasa miki baki. Wannan mugun hali da Aminu ya kwaso, da me ya kama? Wallahi ina tunanin ko a mafarki ba zan taɓa kawo cewa Aminu zai iya ɗaga hannu ya dake ki ba. Amma ki duba ki ga abin da ya miki.
Wallahi inna nima abin ya riga yana bani mamaki. Tunda na dawo daga ɗan diraman nan, yanayin Aminu duk ya riga ya canza. Sai ka ce wani ɗan daba.
Ke dai bari Alawiya.
Wallahi ina har ina jin tsoron a ce in haɗa ido da Aminu. Yanda kika san na ga mala'ikan ɗaukar rai haka nake ji.
Ni dai Ladidi, Allah ya san ina iyakacin ƙoƙarina wajen kai kuka na gare shi. Amma kuma
Dan Allah inna, ki daina kuka. Da wanne zan ji? Da zubar da hawayen da kike yi ko da rashin aminiyata zan ji? Kar fa ki manta, ke kika ce na dinga kaiwa Allah kukana.
Na daɗe ina kai kukana ga Allah. Na ɗauki matsalar Aminu a matsayin jarabawa daga Ubangiji. Shi kuma Malam a matsayinsa na mahaifi da zai taimaka min mai tarbiyya, ya bani goyon baya. In na je masa da magana ƙarshe sai ya kware min baya ya nuna bayan Aminu yake bi. Dan Allah Alawiya, ai na kika taɓa ganin mutum ɗaya ya yi tarbiyya?
Haka ne, amma dan Allah ki yi haƙuri, ki daina zubarwa da Aminu hawaye. Kada fushin Ubangiji ya kama shi.
Alawiya, ya zan yi da raina? Kina dai gani Malam shi ne mai goya masa baya.
Ladingo? To, wato magulma ta ake ko? Algungumai, to Allah ya kama ku.
Ya gosi, ina gaisuwa, ẹ káàárọ̀.
Kai ma iya goshi, in ma zagi na kai na rama.
Gaisuwa ne ina yi.
Kaga, ka je can ka riƙe gaisuwar ka jarababbe, ni dai ba da buƙata. Ehe, haka kullum wa ya san ma irin jarabar da kuka kukkulla mana da sanyin safiyan nan. Daga fitowa ta dan bala'i za a tare ni da zagi.
Haba Hawa, yaushe gani ya waye kika fara game da ko ina ana yi kwata? Ni zafi haka.
Yo in ban da wannan jarababban daga fitowa ta ya zo ya durƙusa har ƙasa saboda tsabagen munafunci ya musu kanta. Wai yana wani wai menene ya ka menene?
Muna gaisuwa ne, gaisuwa ne ina yi ya gosi.
Kai, Hawa kenan. Ba ki rabu da shi ce ku ce kullum zai kare ban. Kai kulle, tashi, shiga ɗaki.
Ẹ pẹ̀lẹ́, I'm sorry.
Au, ka ƙara zagi na, ka ji a gaban ka yana wai balle ko balle ko menene? Kana ji ko malam? Da an yi magana ka ce haƙuri, haka kullum ba gaira babu dalili. Ba na son haƙurin, haƙurin, haƙurin banza.
Hawa Hawa. Kina ga wa yaron nan zaune gari banza. Ke ba kya kallon kanki? Asalin zaune gari banza ki dubi ɗakin ki. Ga goshi nan. Ita ba ga aure ba, ba ga aiki ba, ba ga sana'a ba. Kuma kina zancen wani yaro wai zaune gari banza?
Malam, yanzu goshin kake wa gori, don wannan dai ba zan ce habaici ba.
Gaskiya?
To amma dai ka san cewa dai goshi yarka ce ko ba agolanci da zo da ita gidan nan ta yi ba. To yayi daidai. Yayi daidai hakan da kai.
Asabe lafiya? Asabe lafiya na ga kina kuka?
Na ji Hajiya na cewa ni lalle in tattara kayana in bar gidan nan. Shine yanke shawara gwara in tafi kar in kawo matsala tsakaninku.
Haba Asabe. Yaya za ki saurin zartar da hukunci irin wannan? Ki kwantar da hankalinki. Ki bari idan an jima in ta dawo ni zan shawo kanta.
Ka yi haƙuri tunda ta ƙi amincewa da zamana a gidan nan.
Na gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Idan har ta dawo na ce miki ni zan gaya mata. Ta ƙyale ki, ki zauna har zuwa wani lokaci a cikin wannan gida. Kin gane ko? Kuma idan kika zama a gidan nan ai za ki samu ɗan aikin da za ki ringa na goge-goge da share-share. Kin ga an za ki ringa ɗan samun abin da za ki ringa kula da kanki da ɗanki ai ko? Kai Umar, Umar, kai. Abin da ai, in ku riƙe wannan. Za ku je wajen ɗanta ne mai shayi a can kan kwana. Ku je ku sai shayi da burodi. Kin ji ko? In yi so idan kun yi sha'awa ma sai ku haɗa haɗa ɗan ƙosai. Eh, domin kin ga ta riga ta fita, ni ma kuma fita zan ko ba a yi mun karyawa ba. Eh.
Na gode, Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Amin.
Ladingo, yan kwanakin nan, wallahi gani nake sai ki dukunkune ki je ki faɗa cikin hanci na Ladingo. Eh, a'a kun zo kun haɗa kai. Da ke da wannan yarinyar. Alawiyan nan kun zo kun haɗe mu bawan Allah. Allahu akbar Aminu, Aminu na Allah.
Kun zo kun haɗe masa kai, sai faman caka ɗiɗi kuke te da shi, kun ga Allah ya masa arziki. Ni ban taɓa ganin da gyatuma ke bakin ciki da ɗan ta haifa ba. Alƙur'an sai ke Ladingo.
Malam, wallahi dan ba gani kake ba. Amma da gani kake yi da kaga yanda ya fasa wa yarinya nan baki ya kumbura mata baki.
Allahu akbar. Au. Wato gori ma ake min ko ba na gani. To ba kasuwa da jini ciniki na so makantar ba. Ko kuwa? Eh? Kuma ai da alƙur'an da abin da Aminu ya mata ita ce ta je ta jawo. Eh? In ma banda ke Alawiya. Ye, ke ba yar doka ba. Ke ba yar kato da gora ba. Ke ba alƙaliya ba. Saboda Allah sai ba da annabi ki je ki titse yaro. Ki rinka tuhumar sa.
Malam, Alawiya ta binciki Aminu ne domin ta damu da shi. Shi isa take bin al'amuransa tana bibiya tana bincike a gare shi.
Damuwar da ta yi da shi, shi ne sa take bibiyar sa. Ina Alawiyar? Tana ina?
Gani nan, baba.
Alawiya. Kina ji na? To daga yau sai yau kulelan kulelanki. Ki daina shishige a cikin al'amarin Aminu. Allahu akbar. Aminu. Aminu Allah ya mai haƙuri. Allah ya ma Aminu haƙuri wallahi. In ban da ba Allah ya sa Aminu mai jin magana magabatansa ne. Alƙur'an da tuni ya ɓare da ke Allah ya fata fata da muƙamuƙinki. Kin gani? Dan Allah Alawiya barin dawo wajen lalama. Dan Allah Alawiya kin gane? Aminu dai kaninki ne. Dan Allah dan Annabi a ƙyale shi. Ya rinka shakar iskar duniya. A bar shi rawar gaban hantsi dan Allah dan Annabi Alawiya.
Au malam haka kace kenan ko?
Eh, Haka nace.
Haka kace? To.
Eh. Ye? Ko duka na zaki? Na ce haka na ce. Ah! Ina Kandala? Kande?
Baba barar za ku ne?
Ina ruwanki? A zo gwaigwai.
Ki ƙyale shi mana, in ma bara za shi gashi nan ga hanya. Yan kame suna nan suna fareti a cikin layuka. A je mu gani.
Allahu akbar. Sarauniyar bakin ciki. Wala ke ta shafa wannan. Allah. Ba abin da zai samu in Allah ya.
Ga shayi. Ok, ɗan biredi ko?
Antani nan da 'yan kwanaki kaɗan bakin maƙulle yake ko?
Ban fuskance ka ba.
Nan da kwana kaɗan watan azumi zai kama mana.
Haka ne fa. Allah kai mu dare da lafiya.
Amin alaikum, amin alaikum salam.
An faru.
Na'am. Malam Alami.
Ya same ka haka?
Wallahi na zo zan tafi gurin shirye-shiryen da za a yi na ranar demokuraɗiyya da za a yi gobe. To muna hanya shine na faɗa a babur.
Subhanallah sannu.
Wallahi tallahi wa Amin amin malam.
Allah kiyaye gaba kaji. Allah sauke.
Amin nagode. Nagode.
Ɗanta ne?
Malam Malami.
Ya kasuwa?
Lafiya alhamdulillah malam.
Ɗanta ne yau sai na ga fuskar taka kaman ba fara anya kuma ba matsala.
Akwai matsala malam Malami. Mu je daga waje.
Na san a
Mutumin ko yana cikin. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Bala? Alhamdulillah.
An fito?
Kwarai kuwa. Mu koma daga
To shi kenan. Mu je mana. To, Malam Musa. Ga dai Badaru na dawo da shi. Sai dai a ci gaba da yi haƙuri.
Da baka dawo da shi ba, ya je can yayi zamansa, ba na bukatarsa.
Haƙuri da ya kamata a yi. Kai kuma Badaru, kana ji na ko? Daga yau sai yau, kada ka ƙara bijirewa umarnin mahaifinka. Don gogoji ma ta masa nasiha yadda ya kamata. Ka ba shi haƙuri.
To ai haƙuri.
To shikenan. Na haƙura.
To da Allah a dai masa afuwa. Dan shi kansa ya yi nadamar abin da ya aikata. Ko ba haka ba ne? Ka je waje ka jira na ina zuwa. Ka ji ko? Malam Musa, haƙuri za ka ci gaba da yi. Ka san yadda harkar 'ya'yan zamani take.
Malam Malami, kai ka gaya mun Alawiya saboda ni ta gudu ta bar daɗin kowa, amma na je ta ƙi bani fuska.
To ɗanta ne, ka kwantar da hankalinka. Shi fa wannan al'amari ba fa abin tashi hankali ba ne ba.
Malam Malama, dole hankali na ya tashi. Alawiya ta ki bani haɗin kai. Wai ka san wani abu ma? Wai wannan Nuhu Kamsilan, wannan tundirkin, wai shi take saurare.
Gaskiya abu ne ma ya ban mamaki. To amma fa baka sani ba. Anya ba asiri ya yi mata ba kuwa?
Ka ji Malam Malami, a wannan zamanin wa yake ta wani asiri? Ni na fi ganin kuɗi yake nuna mata. Alhalin ni ma zan iya, ni ma ai ba talaka ba ne.
Gaskiya gaskiya ne. Ni ma na yadda. Dan ne mai shayin daɗin kowa.
Haka ne, ba komai. Ni ma zan ɗauki mataki.
Yayi.
Malam Musa, shawarar da nake so na baka shine ka je ka dawo da Baraka. Dan zamanka a gidan nan kai kaɗai da Badaru bai dace ba. Ko dan lalacewa tarbiyyarsa. Kaga Baraka ta san halin Badaru kuma ta san yadda take tafiyar da shi.
Kai Bala, ka saurare ni, babu zancen Baraka. Ni yanzu ma sabon aure zan ƙara, amma ba dai Baraka ba.
Sabon aure. Allah taimaka.
Amin.
Antani, wannan fa daga ina kuma?
Wallahi Malam Malamin, ban sani ba, yanda ka ganta yanzu ni ma haka na ganta. Taɓa ganin ta.
Ka san fa akwai ƴan gudun hijira suna ɗan kewayawa. Anya wannan ba ta ɗaya daga cikinsu kuwa?
Ba mamaki, wataƙila tana ɗaya daga cikin 'yan gudun hijiran nan da Malam Haruna Haijin ya ɗauko ya kai gidansa.
Ɗan Bayero, ni fa har yanzu zuciyata bata kwanta da mutanen nan ba gaskiya.
Kai ma kenan. Sai dai kai Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kiyaye mu.
Shikenan kuwa wallahi.
Allah ya tsare mu. Ɗantani.
Ba na son shigin surutun nan naka, biya ni kuɗin shayin da ka sha.
Na taɓa sha ban biya ba ne Ɗantani, me zafi?
Alawiya.
Na?
Wajen wa nake ji, babanku ne ya dawo?
A'a, Aminu ne.
Aminu fa. Ina Aminu yake?
Yana ɗaki.
Ah, ina? Gani nema na aiki ne?
Aminu. Abin da kake min a gidan nan ya ishe ni. Rashin mutuncinka ya yawa a cikin gidan nan. Ba zan iya ɗauka ba. Ka kalli bakin yar uwarka, duba. Yadda ka buge bakin yar uwarka ka fasa shi, tunda ka fasa mata baki muke wasan buya da kai. To dama Malam Bahaushe ya ce gije lahira ce. Yau gashi ina ciki ka zo ka same ni. Aminu, ina umarta ka da ka ba yar uwarka haƙuri.
Na haƙuri fa, ni zan ba ta haƙuri ta yi min laifi kuma in nan ba ta haƙuri. Awa.
Kai Aminu, umarni nake baka ba wai shawara ka nake nema ba. Ka je ka ba yar uwarka haƙuri na ce maka.
Gaskiya inna, gaskiya.
Aminu, kana nufin ban isa in ce maka kai kai ba ko? Aminu, yanzu mummunan tarbiyyar da ka ɗebo ka shigo min da ita gida. Har ta girmama haka ta fi ƙarfi na.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malam Musa.
Malam Malami.
San da zuwa.
Yawwa.
Yau to an kawo wankin hulunan ne?
Eh wallahi.
To ba laifi.
Guda biyu ne.
To ba laifi ai.
Eh.
Ai sun isa.
Yaushe za a samu kenan?
To insha Allah dai nan da kwana 4 ma sai a zo a karɓa.
To shikenan.
Insha Allah.
Allah ya kai mu.
Amin amin.
Allah ya kai mu.
Malam Musa.
Na?
Na ce wai ban tambaye ka ba, ya labarin Baraka kuwa?
Baraka ta ƙi dawowa. Ni yanzu ma tunanin ƙarin aure nake yi.
Ƙarin aure kuma? To shin Malam Musa ba ka da labari kwanaki na je na yi shela ‘'ya'yana a masallaci? Na ce duk mai buƙatar ya aure ɗaya a cikinsu ya zo ya kawo sadaki kawai in aura masa ita.
Ina da labari wallahi. To amma kuma gani nake yi kamar yara ne ƙanana. Ni kuma a nan tsofai-tsofai da ni, Na ni ina auren ƙaramar yarinya.
To ai ƴaƴan nawa ai su biyu ne, akwai bazawara kuma akwai budurwa. Su biyu ne.
Allah, malam malami.
Akwai Zubaida, akwai Goshi.
To ai ina ganin bazawarar zan zaɓa.
To.
Tana da 'ya'ya ne?
A Allah bai ba ta haihuwa ba har ta fito dai.
To masha Allah. Lalle abin yayi kyau.
Iko Allah.
Yakan yayi kyau.
Ba komai.
To zan samu lokaci sai zo magana da ita.
To shikenan, to shikenan. Allah ya kai mu.
To na gode.
To sai ka zo din.
Yawwa, na gode.
A sauka lafiya, na gode.
Allah amin.
Allah kiyaye. Sauka lafiya. Allah ne.
Inna, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Inna, yi haƙuri dan Allah, ki daina kuka. Ki yi haƙuri ki yafe mu.
Wallahi Aminu, in har kana so ka ga na daina kuka, ka bi umarni na, ka nemi gafarar 'yar uwarka.
Yi haƙuri.
Ba komai, ya riga ya wuce, na yafe maka.
Na ba ta haƙuri.
Shikenan Aminu. Kuma ya wuce. Tashi ka je. Allah ya maka albarka.
Ina Sani yake ne? Sani! Sani! Ka fito nan ka same ni! Fito daga nan waje ko kuma ni in shigo cikin ɗakin.
Sallo, lafiya dai? Me ke faruwa?
Ka fi ɗan da sanin tasha. 5,000 ɗina za ka biya ni, wallahi sai ka biya ni kuɗina.
Lafiya Sallau, me ke faruwa?
Kan bai shi zaki, ka yi mata ƙarin bayani. Har ka faɗa mata.
Ɗan nan gaya min gaskiya, me ke faruwa?
Wallahi mama, ni ma ban da masaniyar abin da yake nufi.
Sallau, yi min bayani dan Allah.
Waya ta wasiƙa ce ta shigo, sai ya ɗauka ya je ya karanta mun. Da ya karanta sai ya ce na ci gasa, sai an tura katin ₦5,000. Sai na ɗauka na sayo kati, aka yi ta kankarewa ana sakawa, har aka naɗe 5,000 a ciki aka tura musu. Kuma sannan ya saka na asara, wallahi sai ka biya ni, wallahi tallahi sai ka biya ni.
Sallau, sai ji kaman kace karanto maka text in yayi ko?
Imana, karanta min yayi min ƙarin bayani.
To me laifinsa a nan?
Laifinsa da ya karanta min tas ɗin.
Sallau, kana da abin dariya. To me laifinsa dan ya karanto maka text?
Oh, zai goya masa baya kenan ko? Ko? To shikenan, goya mar. Dan Allah goya mar baya.
Ba zancen
Ni ai ban da gyatuma a garin nan. Ko? Tun da ban da gyatuma a kusa, shikenan goya mar baya. Ki goya mar.
Ba zancen haka Sallau.
To wallahi ba zan yadda ba. Ba dai akwai mahukunta a garin ba, wallahi gidan mai gari nan.
A'a, zo ya ka Sallau, dan girman Allah zo ya ka.
Allah ba abun wasa ba ne. Tunda yake faɗa Allah.
Yau zo Dan Allah zo a sasanta, haba Sallau.
Adamu Musa.
Barka ne malam.
Yawa, ina gajiya.
Ba gajiya.
Me ya faru jiya ban ganka a wajen faretin Children's Day ba? Wannan ranar yara ta duniya.
Faretin Children's Day kuma?
Wannan Children's Day, ranar yara ta duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take warewa domin tunawa da yara duk duniya.
Wallahi malam, tafiya ne wajen goggoji.
Tafiya? Tafiya wajen goggoji ana tsakiyar zangon karatu? Ka tafi ka ce ziyarar goggoji tafi karatun kenan? Badaru.
Malam, kamawa ta yi.
Kamawa ta yi? To, shikenan, me ya hana ka jiya, me yasa ban ganka a wajen faretin ba na ranar yara ta duniya?
Malam, to ai ba abin da ya haɗa ni da abin nan, saboda ni ba yaro ba ne ai.
Kai ba yaro ba ne? To bari in gaya maka, duk tsimman da ka gani a bola, da an sa isga an kaɗe shi. Kowane mutum da ka gani a tsimman jego ya zo, a jinjiri ya taso ya zama babba. Kuma kai ma matashi ne, kuma ranar ta danganci irinku, kuma muna sa ran nan gaba za ka yi aure kai ma ka sami yara. Shi yasa muke son irin waɗannan ranakun su dinga zama a cikin zukatanku don ku sani idan an sami yaran alkinta su, muhimmancin yara. Kuma muna son ka samu tarbiyya yadda idan ka hau turba waɗannan yara da ka haifa kai ma nan gaba za ka ɗora su a turba. Wannan shine dalili, ba wani abu ba. Yanzu ina abokan naka?
Dama wajen su zan je yanzun nan.
To, ka gaishe su.
To shikenan malam. Eke! Eke!
Ah.
Kai! Eke! Ya aka yi ne?
Gaya ne?
Lafiya?
Yaushe a gari?
Bari kawai.
Ha?
Wai kai sai ka zo ka tada hannu babu wani labari eh.
Kai ba za ka gane ba ne. Tafiyan ne ya zo mun unexpected wallahi. Kawai.
Kamar ya fa?
Warewa kawai ne wajen gwaggwoji. Olman ɗina ne kawai. So yake yi min illa. Kawai na ware abina. Barakan ma da take kyautata min ma ba ta nan. Gashi yanzu na dawo. Ban san ya rayuwa za ta kasance mun ba tsakanina da shi. Wallahi ina missing ɗin Baraka.
Gai, Baraka ba ta damu da kai ba, da ta damu da kai ba ta ware ba ta bakka a cikin irin wannan halin, ka gane ai.
Kai ba za ka gane ba. Ba za ka san yadda nake ji ba ne. Allah, wallahi ban so dawowa ba.
To me yasa ka dawo?
Wannan kawo balan ne kawai yanzu kawai ya kirkiɗo ni kawai ya sa ni a gaba wai lallai sai mun taho. Shege maza. Irin wannan waya haka babban harka, waya ma kake abinka.
Ba waya nake ba wallahi. Ko ya ɓata min rai aka a cikin gida ne, ko na fito waje eh na ɗan zauna a nan. Ina ɗan game ko zan ɗan samu relief a cikin zuciya na, ka gane ai.
Wa ya ɓata ma rai kuma?
Wa ka sani in ban da Alawiya?
Ta dawo ne?
Eh, ta dawo kwanakin baya mana.
Wai Allah sarki, wai ina sauran guys ne. Wizi na Rambo na Kwanda iya wuya mutane. Allah sarki. Kai, ina missing ɗin guys ɗin nan fa.
Eh, ya sun fasa su kula ai, kai ma ka sani.
Kai, ai kai ka daina zuwa makaranta ai.
Kai look, ka san ba na son wannan zancen ko.
Mutumi na, sauke wukan, sauke wukan mutumi na, sauke wukan mutumi na. Ba a ta wannan. Wa yake. Wai me zan samu ne? Wallahi tun da na dawo yunwa ba kuɗi aljihuna ga ƙishin ruwa. Gidan mu fa dry ne fa na je na samu fa. Ka san yunwan da nake ji kuwa? Ga ƙishin ruwa yake.
Banza ciki dai yunwa.
Tsaya look. Ba na son gori. Me kuma na goranta zan na tambaye ka.
Guy. Kwes, ka zo mu je in cika ma eh cikin ka ko.
Allah mutumi na. Shege! AK bai yi da cikawa. Mu je mutumi na.
Yanzu shikenan. Hajiya, yanzu ni na yi asarar kuɗi na kenan. Ina zaman zamana wani gardi ya zo ya tattake ni, shikenan ta shikenan.
Sallau kenan, ni kuwa ina da wata muhimmiyar shawara da nake so na baka. Ya kamata ka koma makaranta, Sallau. Da rashin ilimin zamani shi ya jefa ka a wannan gararin. Ya kamata Sallau ka koma makaranta ka yaƙi jahilci.
Kin ga kuma Hajiya kin zo da wata magana fa mai kyau. Dan Hajiya ma mata Alhaji Sani haka ta bani shawarar nan na yi baris da ita. Yanzu kuma ke ma kika da min da magana. To zan koma makaranta tunda haka ne.
Ai kuwa da za ka yi haka da ka kyauta wa kanka.
Eh, hakan yan Hajiya.
Ya aka yi kuma?
Magana kasuwancin nan namu. Na ji shiru. Wai yaushe za a fara ne?
To ai Sallau kai ne baka yi magana ba tuntuni. Ni a shirye nake duk lokacin da ka shirya kai nake jira.
In dai haka ne nan ba da daɗewa ban Allah yadda zaki ji ni.
Malama Alawiya, yaya garin?
Lafiya.
Ina fa lafiya, kin fito duk kin haɗa rai fuska ki, kin haɗa fuska Alawiya?
Ya haƙuri ɗanta ne. Idan dai ba wata muhimmiyar magana ka zo da ita ba, ina da aiki a cikin gida.
Alawiya, ɗantani ne fa.
Na sani, ɗantani ne.
To shikenan, ga wannan. Tsaraba ce na ɗan yiwo miki.
Na gode. Ka bar shi kawai.
Haba Alawiya, ya zaki min haka?
A gaskiya ɗanta ne ka daina ɓata lokacinka a wajena. Don ni yanzu na riga na yi nisa ba na jin kira. Ka dai je gaba, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Shi kenan kawai, ni na riga na wuce wajen.
Haba Alawiya, ki dai canza tunani Alawiya. Wallahi Alawiya a shirye nake ni kafin azumin nan ma in kika bani dama in aure ki. Haba Alawiya.
Ka yi haƙuri, ni yanzu na riga na gama magana ne.
To a'a, to shikenan. Ga wannan, kin san ba kyau a mai da hannun kyauta baya ko su bintalo a ba.
To an gode.
Na gode.
Lallai lokaci yayi da zan ɗauki mataki akan wannan Nuhu Kamsila.
Ke baiwa Allah.
Sai na zuwa Hajiya. Ina yini?
Wato ke kin zama kaska raɓu mai jini ko?
Kaska kuma Hajiya?
A'a, kaska mana. Ba na ce kafin na je na da tadda kin tattare naki naki kin bar gidan ba? Eh? Bari mai gidan ya zo. Ni na san matakin da zan ɗauka. Amma shi ya ɗaure miki gindi.
Amu wa alaika salamu. Ah, lafiya? Lafiya. Bai wahala. Yaya dai lafiya? Daga ina kike?
Ina tambayar gidan Malam Malam mai wankin hula nan ne.
Eh, nan ne gidan. Lafiya?
Dan Allah ki samu ruwa, kishi nake ji.
Ruwa za ki sa? Okay.
Hajiya, na gode, Allah ya sanya alkhairi.
Ba kome.
Malam ɗin yana ciki?
Eh, yana nan, yana gida. Bari in kira miki si. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sai oga, sai oga. Sai oga, barka ne. Oga, ya nake ganin ka a wani irin yanayi ne, me ya faru?
Sallau, dan Allah ka rabu da ni, ba na son yin surutu yau. Raina ɓace ki don zuciyata ta farfasa take.
Eh, wannan ai mai sauƙi ne oga, ba ya abita da ruwan sanyi ba.
Na haɗa ka da Allah da manzansa ka rabu da ni.
Ni kuma na rantse maka da Allah da manzansa ba zan rabu da kai ba. Billahi lazi sai ka gaya min menene matsalarka. Haba oga. Yanzu oga, idan matsala ta ta taso baka uwa baka makarbiya. Sai ka shiga ka fita ka ga ka tsaya kai da kafa ka kare min muradaina. To me yasa ni kuma zaka ce wai matsalar ka ta taso in ka kai billahi lazi sai ka gaya min abin da yake damun ka.
Shikenan, zan gaya ma.
Yawwa, ina sauraron ka.
Alawiya.
Kai. Haba oga. Yanzu kai magana wannan burtunta na gajeriya ba haka rabu da ita ba ne ne? Ga bazawa rana maka ta yi gangariya. Me kyan diri, me kyakkyawa da ɗan abin hannunta kuma. Hansatu ta gidanmu. Amma ka tsaya kana biye wa waccan, gashi azumi ma ya tunkaro, haka za ka yi azumi ba mata.
Kai Sallau.
Kuma ka tsaya kana biye wa budurwa, budurwa tana nema ta saka maka ciwon zuciya.
Kai Sallau. Har in ba za ka gaya magana mai zaƙi ba, mai daɗi ba, to ka fita ka bar wajen nan.
Oga, korata kake yi?
Za ka fita ne ko ba za ka fita ba?
A'a, zan fita oga.
Sai ka bani wuri. Sai ka bani wuri.
To shi kenan oga.
Sai ka bani wuri.
An gama. Lalle oga ka sha giyar soyayya.
Baiwar Allah, daga ina kike?
Ina cikin mutanen da suka yi hijira daga garin Kanya Tara.
Ina jinki.
Mijina Bala ya shaida min kai ɗan uwansa ne.
Bala? To ai na iya sani na dai Bala ni ban san ya aure a nan garin ba. Can garin ba.
Malam kenan. Kai baka san yan gudun hijiran nan da kalan dangin tsiya ba.
Aba yaya. Ai si malam ya san waye Bala, kuma ya tabbata dan uwansa ne. Malam, mai yiwuwa ya aure ba tare da ya sanar da kai ba.
Dalla rufe min baki, yaushe kika gama sanin dangin malam? Haka kawai za ki kwaso masa gayyar na gayyaro? Ke kuma wallahi ƙarya kike. Ke ba matar Bala bace ba. Mu a iya sanin mu Bala ba shi da aure.
Wallahi ba ƙarya nake ba. Mun yi aure da shi har mun haihu.
Yana cewa zai kana gurin danginsa magana. Allah bai yi ba, har wannan abin ya kasance. Don Allah malam a taimaka min ko don albarkacin yaran nan da nake marayun nan da nake tare da su.
To wai shi yanzu shi Balan ya mutu ne?
Allah ya mai rasuwa sakamakon harin da aka kai a kasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji iya lauya. To yaya aka yi kika san malam? Wallahi da ganin matan nan malam munafuka ce.
Wallahi ba ƙarya nake yi ba. Ya daɗe yana shaida min yana da ƴan uwa a wannan gari. Malam malam kuma yana sana'ar wankin hula. Kuma ina zuwa na ga kuna yanayi da mijina Bala.
Iko Allah. To.
Wallahi kaka yadda da matan nan munafuka ce.
To yanzu dai baiwar Allah, ba wai na ƙi zancen ki ba ne. Amma yanzu abin da nake so, ki koma can cikin 'yan gudun hijira a can sansaninku. Labarin da ke kawo mun sai na yi bincike a kansa. Abin da na samu sai in koma in je kuma in ɗauko kin dara kinan gidan.
Hakan shine daidai dan ba zai yi wa ɗauko maka gayyar tsiya a kawo maka cikin gida ba.
Haba yaya, me yasa kina haka? Ya kamata ki dinga tausasa harshenki.
Kin ga idan ina magana kina saka min baki, wallahi ranki sai yayi mugun ɓaci. Ke kuma ki fice ki bar mana gida haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi muna cikin tashin hankali. Kwana biyu ba mu ci komai ba wallahi, yara suna can sansani cikin yunwa. Don Allah malam a taimaka mu.
To ba sai ki nemi ƴan uwanki ba, sai ki nemi danginki, ai haka kurin za ki kawo mana masifa cikin gida.
Yanzu dai baiwar Allah yanzu ina zuwa, kin ga 200. Ki je ki saya musu abincin su ci.
Ni ma bari in ɗauko miki. Bari.
Munafancin banza da wofi. Mutum ba zai tafi ya je ya nemi ƴan uwansa ba, sai a tafi gari gari ana neman adam munafunci.
Basi.
Na gode.
Yawwa. Ba komai.
Yawwa, ashe kina nan. To. Bismillahirrahmanirrahim. A'a. Wannan leda kuma fa me muka samu?
Ɗantani ne da ya zo yanzu ya kawo su.
Ɗantani kuma? Kuma kika karɓa Alawiya?
Wallahi na ba inda ban yi da shi ba ya bar shi, ya ce dai in dai kawo masu Binta.
Gaskiya tsakani da Allah ba na son irin wannan karɓa-karɓan. In ka san baka son mutum, ka ƙi shi har kayansa. Yanzu kin ga wannan nan gaba in yi magana wa gari ya waya.
Na ce ba zan karɓa ba, ya matsa min ya ce lallai lallai sai na karɓa na kawo musu Binta, wai ba kyau mai da hannun kyauta baya.
To, ana rufe asiri. Dama bincike nake yanzu ina gyaran ɗaki. A cikin adaka sai na gano wannan littafin, na ce littafin ki ne ƙarshen tamakin manta da shi.
Ayya, littafin margan ya Fauziya ne, kafin na tafi ƙauye na ara.
Allah sarki, Allah mata rahama.
Amin. Allah ji ƙanta.
Yan sai ki hanzarta ki kai shi gidansu, kin ga ya shiga dukiyar magada. Ki kai musu shi. Allah mata rahama.
Aminu, ka mai da hankali, kar kai wasa akan aikin da aka saka.
In Allah yadda ba ka taɓa samun matsala ta ɓangare na ba.
Ka samu saƙon da aka turo maka?
Eh, na samu.
Shikenan. Duk abin da kake buƙata, ka kira ni a waya.
Shikenan, an gama.
Kar ka manta da wannan maganar.
In Allah yadda ba zan manta da ita ba, ina sane.
Salamu alaikum. Asabe, lafiya? Asabe? Lafiya, me ya faru?
Dama kai nake ji.
Rabi, me ya faru?
Ni na ce ta tattara kayanta ta bar gidan nan. Saboda ba zan iya zama da wannan yarinya a cikin gidan nan ba.
Haba Rabi, dan Allah ki tausaya mata. Abar tausayi ce, ki dube ta fa. Duka duka bata fi sa'ar Zainab ɗinmu ba. Zainab ɗin ma za ta iya finta shekaru. Dan Allah ki ɗauki yarinyar nan tamkar yadda kika haifa.
Allah ya sawaƙe, wannan ba abin da zai haɗa ni da wannan.
Wallahi tallahi idan Asabe ta bar gidan nan ba, ni zan fita in bar mata gidan.
Ki yi haƙuri. Na amince za ta bar gidan nan. To amma ki yi haƙuri don Allah, akwai kayar na saya wa ɗanta. Na manta su a kemis, zan je in ɗauko su.
Da ya fi maka sauƙi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ah, Ɗantani. Eh? Ina wurin zaman naka ne?
Gaba kaɗan dai. To yayi yayi yayi.
Nan gurin ko? To, ikon Allah. Yawwa.
Allah mai iko. Baba, me zan gani haka?
Ɗantani. Kamar ya fa.
Kai ne da gurmi?
A'a. Haba Ɗantani. Idan hagun ta kiya ba sai a koma dama ba?
Gaskiya haka ne, haka ne.
An zo an ce mu daina bara. Ko kuwa?
Gaskiya ne baba.
Saboda Allah. Asalam salamu alaikum. Na yi sallama na ƙara. Baƙon da babu sallama mugu ne. Na zo ga Ɗantani mai shayi, mai shayi na daɗin kowa. Kai shayin ka ya fi gonar gado. Haba Ɗantani mai shayi, soyo kwai ka baiwa makahu, ya ɗanɗana yake cere ni, ya bar hushi da wancan yaran. Haba Ɗantani mai shayi, soyo kwai ka bani in ɗana, kare ka bani na zama su haba Ɗantani mai shayi. Wai Ɗantani.
Na'am baba.
Ban ji ɗan ƙanshi ƙanshi na tashi ba fa.
Gyaran risho ma nake yi.
Barkan ku dai. Baba, ikon Allah, wai kai ne kake ta raira waƙa irin wannan mai daɗi haka?
Wallahi ni ne, ni ne. Wayyo Allah.
Wannan da zaƙan murya ta ka ai tana da buƙatar a ce ka samu wani maroƙi wanda zai ringa taya ka in zama ka ɗauke ni in zama yaronka.
Kai Sallau, wai ba na ce ka sake dawo wajen nan ba?
Wai kamar muryar Sallau nake ji.
Eh, ni ne, ni ne.
Sallau kowa naka.
Na'am.
La ilaha illallah. Sallau mijin fara raba mamaki.
Bare kuwa, wato Malam Kabiru. Haka sa ina can maka baba, kara nake wa ɗanta ne. Kana ji? Ni ɗin da kake gani zan maka amfani. Musamman da yake ni nan da kake gani na tsohon mashahurin makaɗi ne a can ɗan ɓaure garinmu. Kan na zo nan, abin da ya hana ni karatun boko kenan. Kiɗa. Shi ne na ce da za ka ɗauke ni in zama in ringa taya ka in zama yaronka. Tun da kaya kai makaho ne. A'a, ƙyale ni oga, ƙyale ni in gaya masa.
Ɗantani, Ɗantani rabu da shi. Alƙur'an ni wandan roba ne daidai da kwankwason kowa nake. Eh, Sallau, ka zo ka dubi fuska ta ƙarara. Kai ka ɗauka dun ina dunkuntunan haka? Ye, kai kana fama da gululun ido? Kai Alƙur'an ka kiyaye.
A gani anan baba, nan zaka nuna yawa eh.
Ka gani? To bari in ga maka duk da nake haka dunkuntunan ɗin. Wa'yansu miliyoyin masu idanuwan ba sa amfana su haka. Ye?
Baba, rabu da shi ma, ci gaba da kaɗa abinka. Gobe ranar demokaradiyya, idan ka kaɗa wannan abin a can ba ƙaramin kuɗi za ka samu ba.
Jan abin da ke bambara kwai. Wai an yi nan haka, menene da markaɗiya? Menene da markaɗiya?
Ranar kafuwar siyasa.
Siyasa.
Oh, kai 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 kai. Ka ce irin bikin da ake na bawan Allah nan. Kwanarabul abin nan Kwanarabul Nuhu ko?
Ƙwarai kuwa.
Wato har shekara.
Da Woman Leader mai albasa.
Wato har shekara ta cika.
Ta cika.
Kai jama'a. Allahu akbar. Bari mu gani. Allahu akbar, ranar haɗin kai ko? Allah ya kawo mu sai mai godiya ga Ubangiji na. Lokacin demokradiyya Allah ya kawo mu sai mu godiya gare shi a daɗin kowa. Ina kira ga 'ya'yan daɗin kowa, ku zo mazanku da mata.
Ba shakka.
Ku zo mu harhaɗe kanunmu, mu daina rarraba kun ji ku. Ina Efik, Ijo da Urhobo, Ekiri haɗa da Yarbawa.
Allahu
Ibo ku zo mu haɗe da Janjau.
Fito ki bar min gidana. Fito na ce miki. Ki fito ki bar min gidana. Ki fito ki bar min gidana. Ga kayan ki nan, ga shirgin ki nan.
Rabia haka?
Dama na gaya maka ka zaɓa ko ni ko ita.
Mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Ka sai mu a gurinmu mutum da ya mutu yana tafiya da kan shi rami ne, baya ba mu wahala.
A karka je, ba kuma dan gwari, karka je ka kwanto mun kura.
Ni da kaiwa za ka gani ka zo ka nemi taimakonsa in banda ma dai lalacewar zamani.
Idan muka haɗa gwiwa, in ya so sai mu ringa yi tare, duk abin da ka samu kaɗan ya fito sai ka ɗan bani.
Baba, ni duk ba wannan ba ma, kaga ba dangin iya ba na baba. Kawai wata mata ta zo ta tattare ta zo ta tare mana gida, gwara kawai ta tattare ko matsanta kawai ta saita hanya kawai shine kawai.
Kai, me haka ne?